Nan sunayen makiyana, domin duk wanda baya ƙaunar ɗan auta bana ƙaunarsa. Ka sa masa idanu. Kullum dan ka zo ka haɗa ni da shi shine kai yo tattaki ka zo ka lanka ce yayi kaza yayi kaza, in ku fallan hasala in waɗana baki.
Au.
To aniyar ka tafi ka, ni ba irin waɗannan iyayen bane.
Au.
Yawwa.
Ka ce ihu ne bayan hari.
To.
To bari in gaya maka, Baba Ari, duniya ce. Duk soyayyar ka da ɗa, kafin ka yi wasu sun fi ka, kuma ka so naka ne duniya ta kishi, in ka kishi duniya sai ta so shi. Amma irin wulaƙancin da wannan yaron zo an same ka har gida an gaya ma ka ce ina ɗaya daga cikin jerin maƙiyan ɗanka.
Sharri ne kawai da ka haɗa ni da shi.
To shi kenan.
Tunda kuma haka ne, do Allah kar ka ƙara zuwa ƙwargi.
Rayuwa ce, na zo ka sa bindiga ka harbe ni.
Ai ka san Ba hali
ba tsohon mai dawa ne kai ba. Ka ɗauko tsohuwar bindigar ka da kake ta harkar daji ka harbe ni, tsohon mara mutunci. Har yana neman wulaƙanci, zan gaya maka ne zaka nemi kai wulaƙanci ka san saboda kun ɗaure masa gindi. Ba ma da ranka nake ji ba.
Banda ruwa ya da ke babban zakara cin naka harka.
Ce ƙwaye da ka.
Shikenan.
Tsohon mara mutunci.
Allah ba mu alheri. Sauka lafiya.
Gyara kayan ka shikenan, ba zai zama sauke mu raba. To duniya ce ihi, wata ran Allah zai haɗa shi da daidai shi.
Ya haɗa shi.
Ni da so ne da na zo da ranka ya ɓaci, kada ko tsohuwar bindigar ka ta harbin tsuntsu ka harbe ni.
Kawai yanzu kai in harbe kan ce na harbuwa.
Ka
Na harbi talle-talle ko na harbi
Ka harbi namiji ko ka harbi zalɓe. Kuma na gaya ma.
Eh, na ji ai.
Rayuwa ce.
Eh, Allah ba mu alheri.
Amin.
Allah ba mu Ba kai dai ba yaro.
Na dai gaya ma. Na yi To na yanzu ai nace ka harbe ni ko ka bage ni ko kai min tabin waɗi.
Ba kai kuma ba ƙofar gidana. Ba ɗaya. Ai ba na kashe mutane.
Allah, Allah, ban na tsoron abin da nake jin tsoro. Allah, na tsoron hukuma. Allah dan ba na ɗaukar hukunci a hannuna. Allah, da abin da yaron yayi mun, wallahi da yanda imin Allah haka zan ma. Wallahi da yanda imin turin keke haka zan ma, haka zan wa mutum turin keke. Na tura.
Ne ka hankali.
Na hankaɗa ka.
Sai kashi. Ba dan sallah ake biyo da kashi ashar. Shege wuya kamar wuyan agwagwa kwakwa. Za mu gaure da kai ne.
Min kananzir ɗin nan a kawo min in haɗa wutan nan.
Da ya san darajar mutane, ai da tsoho da aka wa wannan mai tafa kuru-kuru ɗin kamar shekararren kunkuru da ta shafe su. Sai da ji asibitin su kwanta da hujja. Marasa mutunci, marasa ɗan da bai gaji tarbiya ba. Salamu alaikum. Ɗan da bai gaji tarbiya ba.
Mai gida.
Mai ɗaurin gindin gata nan na rashin mutunci.
Gamo kai?
Gamo na yi. Haka ɗaɗɗarin masu gaman, haka masu gaman suke tafiya, za su ke kuma da rashin mutunci za ki ce mana wani gamo ne?
Ba na ji kana tafi kana ta surutu, in ba wanda ya gamo ba ya mutum shi kaɗai yana tafi.
Wannan ɗan marasa mutuncin ya wannan yana ɗan autar da tsautsayi sai dai ki ji an ka ni ranga-ranga ko a ce ki je mai gidanki ina asibiti. Ina kan keke yaron nan da iwa washe ni sai ka ce ya samu kuren ruwa. Da gabara da ma gabara ina haka la ije na je ne wata nan ne wata zube an gaya miki ina farfado Allah ya taimake na je na miƙe ban kare ba, na ƙara gode wa Ubangiji. Can na tafi na je na gaya tsohonsa ga abin da ya faru, sai yake ya sa na cikin lissafin masu tsanar ɗansa, ya san ba ƙaunarsa nake yi.
To ani ka haushi fiye da ɗan autan, ka fi ba ni haushi.
In ji Baba Ali.
Ita kuma fa? Menene? Ina ruwan da na aike shi da ina ruwan?
Ruwa kika tura ta?
Ɗan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan auta, ɗan auta.
Mai kama ne mare ni.
Mari!
Ya fasa tulun.
Mai gida, kwantar da hankalinka.
Ina ga zai hankali na ya kwanta.
A'a.
Duka biyu.
In ka ji ana ja'i ba cutar bayan.
Duka biyu.
Waye bai san ɗan auta ba a garin nan? Waye bai san rashin mutuncin ɗan auta da rashin tarbiyyarsa da rashin bin na gaba ba?
Duka biyu.
To yaya za a yi?
Kin san Allah, wallahi tallahi watan rashi watan cin ubansa ya daɗe da kama, wallahi tallahi watan rashin mutunci ya mutu, wallahi tallahi watan cin mutunci wallahi ya kama sabo fil.
Ka ce yau 1 ga watan bala'i.
Yau 1 ga watan rashin mutunci.
27 ga watan masifa.
Watan haƙuri kuma an riga ma an daɗe da manta kwanan sano da mutuwa.
To tsaya in gaya maka.
Mari na yayi sosai.
Ke, ni ma zan ƙara miki.
Kina ƙara mata sai na ke sai ma na ƙara miki. Hauka ke yi? Saboda shi ɗa ba bakin komai yake ba.
To tsaya don Allah ka kwantar da hankalinka. Ni ka gane abin da ya bani haushi.
Ya ga da tsohon tulun nan.
Ya fasa shi.
To dan auta waye bai san rashin arzikinsa a garin nan ba? Kaga shi in ka ce zaka kai shi wurin ɗan sanda ba tsoro yake ba.
In ya tafi ma sun ga shingilwa ne sako shi za su yi. In ka kai shi wurin yan hisba ma ba yanda za a da shi.
Zai ga shingilwa kwanan nan ne ma za kai wannan ne.
Kai A'a.
Zai wannan ke ne an zo an ce mai gidan ki lafiya ko ya taɓu ne kike na taɓu.
A'a, baka taɓu ba, Allah ya raba ka da tabuwa. Allah ya raba ka da tabuwa ni dai.
Taɓuwar ai ta ɗan wani lokaci ce, saboda na ga abin ne ma yake wuce gona da iri. Ke bani yaran nan.
Ka san wai mai ɗan auta ya mun ranar kin fa gaya maka ne saboda na san halinka. Na fa fitan gaya maka ina tafiya sai bi ne min haka wai 60 70 60 70, wai tafiya ta ce 60 70.
A wannan motsa haka kike 60 70?
Bayan mun shi.
To abin ashe uku ne.
Mijin mazan su suka iya Iye, wa'anda mazan su suka ba suka ci suka ƙoshi su za su yi 60 70, ba ni ba da gashi kana gare ya tukunya da Gani ne.
Ashe ma uku ne ba ko ɗaya. Ina handset? In za ki ci naman ki ba halitta ki haka jikin ki.
A na dai aure ka dai ga ka dai ga maka ka ga mu na mu uku 111.
A'a, da Allah. A'a.
Allah wallahi.
Ni dai na gaya miki ki riƙa gode wa Allah.
Wani wani 111.
Ba ai.
Ba turai wadi ne wai ana cewa wani ɗaya. Mai gida.
Zan fita waje sai abin da hali sai abin da hali na fita waje.
Ka san me yasa na ɗauko wannan zancen dan A'a, ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, ka bar ɗan auta kana nan garin bijaya annabi in dai sunan mutum zalunci. Ni kana zaune a lafiya inuwa, wallahi zaka ga sakayya daga Allah. Allah baya zalunci. Ba kuma ya bar.
Ke wuce kina mata aure nuna ki in kuma wuce ya gaya ni da keke in faɗi in mari yarinya ya fasa tulu, saboda ba mu da gata ba za mu yi magana ba sai a ce mun ɗau hukunci a hannunmu.
Uwarsa da ta haife shi ta goya shi ta bashi nono bai batta ba.
Na shiga ciki.
Baba, karama mu.
Kai rama miki ke kin san halin ubanki idan abu ya abin nan ki daina faɗa a gabansa sai ya je ya aika aika ya ja min jangwa dan kuɗin adashin mutane da suke kawa in an kai shi an kulle kin ga dole in kwashe in je in bayar. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya da Allah zai A'a, ba a adashin makota nake magana.
A har yanzu ana da shi ne?
Allah zai saka muna duk abin da yake mana, Allah zai mana sakayya. Har bi ga ɗan jaki ai gado ne, barewa ai ba za ta gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Ki yi haƙuri, Allah ya saka mana da alheri. To yanzu maganar kalanzir ɗin da ruwa. Oh. Shikenan mu je mu zauna, dama dai a rama muke, mu zauna ba ci ba shan me yana haka tunda kai ka tunzura ita ta tunzura. In bar gindin murhun mana dole ne.
Har yanzu ban haɗu da mutum ko ɗaya ba, ba da ta ba tambaye. Allah. Ba haɗu da mutum har yanzu. Yawwa. Barka dai. Eh, barka dai. Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a ku duk kowa lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya na asibiti, ya gidan yari, ya na wajen Dawanau, duk lafiya ko?
Eh, wannan 'yan sanda suka san su.
To madalla.
Madalla. Da Allah ina tambaya ne.
Eh.
Gidan Baito nake. Eh, Baito mai ungozoma ba? Baito ungozoma.
Baito Unguwar Baito unguwar zoma, Baito unguwar zoma.
Gidanta nake tambaya. Eh, Baito ungozoma ba?
Baito unguwar zoma ko Baito wanzamiya?
A'a, Baito ungozoma. Ungozoma ce.
To in dan nan ne.
Eh.
Da ka miƙe wannan hanyar.
Yawwa.
Za ga gidan Mani. Da gidan su Mani, daga gidan su Mani sai gidan su Hudu.
Gidan su ba?
Da ka bi nan gurin sai wajen in ka da ka sha kwana nan sai gidan su Dauda. Gaba kaɗan ba sai gidan su Da'u ba.
To ba'an Allah ni na na sani.
To gidan Baito ina kallon gidan Barau mai kayan miya.
To ba'an Allah ni na na sani ba ƙone fa ni. Ba fa taba zuwa garin nan ba.
Ka bi nan layin na ce ma.
To kana cewa wai gidan su dan jimai, gidan su waye?
In ka je nan gidan a hanya za ka gane. Ai ba ɓoyayyu ba ne.
Ai ba kwatancen naka ne ban gane shi ba. Na ce maka ba ƙone ni ba inda na sani.
Malam. Malam, da Allah in za ka yi gaba ka ƙara tambaya inda na lissafa ma ka yi. In ba za ka ƙara yi ba ni ebo mangwara za ni ka ɓata min lokaci. Kawai shi Yawa.
Ai Allah ya kiyaye. Eh, saboda kai ɗin za mu ne.
Mu je baba, mu je baba.
Allah wallahi wannan dai taɓaɓɓe ne wannan. Amma in tambaye ka a matsayina na bako har ka tawo wani gidan su Mamuda, ni ba wani gidan da na sani. Bari da in yi nan ɗin dai Allah ya taimake ni zan haɗu da Allah da Annabi. Wannan dai bai da mutunci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka dai. Barka dai. Eh, sallama nake ta yi tun da na kare kokona. Eh, a gari. Madalla. Wato bako ne ni. Eh, bako ne ni, ina tambayan gida, wani gida ne.
Sa na sani.
A nan garin yake? A nan garin yake. Ina tambayar gidan Baito Ungozoma. Baito Ungozoma ba? Eh, ai gidanta nake tambaya. Bawan Allah, lafiya kuwa? Daga tambaya sai ka kama kuka. Ko laifi na maka ne da na zo na tambaye ka?
To, rabon da Rabon da ɓacin rai irin wannan shekara 20 kenan, sai yau gashi ka tuna mani.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Na ɓata maka rai din na tambaye ka.
Ka tuna mani.
Eh, dan Allah ka haƙuri tun da dai na ɓata maka rai. Daga tambaya.
Ba haka ba ne, ita wannan baiwar Allah da ka kira.
To.
Ita ce matata ta farko, Baito.
La haula wala quwwata.
Allah ya mata rasuwa kusan shekara 20 kenan yanzu.
Ta mutu.
Gashi yanzu ka tuna mani.
Ta mutu. Ita Baito.
Allah gafarta ma Baito. Sa ta
La illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Allah ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Bawan Allah.
Ba mu da labari.
Kai kuwa ina ka san wannan mata?
Eh?
Ina ka san Baito?
Ai ni dan gidan Asabe ne. Asabe mai tasa.
Kai!
Wallahi tallahi, ai dan gidan Asabe ne mai tasa ni.
Allah mai iko ga kamar sai da ka faɗa yanzu na
Wallahi tallahi, dan gidan Asabe ne.
Yaya take?
Lafiya lau wallahi. Har yanzu tana nan tana casar.
To ai kai dan gida ne.
Ka ce gida na zo. Wallahi dan gidan Asabe ne. A lafiya kalau wallahi, dan gidan Asabe ne.
Yaya suke?
A sumul wallahi. Suna nan kalau.
To yanzu abin da ke so da kai. Bari mu shiga da kai cikin gida.
To.
In dai dan uwan naka ya zo, sai in haɗa ku da shi.
To alhamdulillah.
Eh, Ba.
Alhamdulillah. Allah sarki.
Ai Baito, Baito, ai an daɗe da rasuwa.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta mata.
Ita yanda ka fito nan waje aka dan irin ma na gajen koma gida.
Asabe har yanzu ana tasar. Ita babata.
Eh. Allah.
Har yanzu ana Eh, kware kuwa.
Ai suna da inkiya mai daɗi. Bismillah, tashi mu.
Madalla.
Tashi mu.
Madalla. Da magaji nake. Allah sa an kare abinci. Allah sa an kare abinci. Madalla.
Eh?
Dama na ce sai na buɗe idanu a tsakar gidan nan, na lalle ka na ga gyatumarka ba ta nan, zan baka wannan saƙon.
Ta!
Kana ji na?
Eh.
Ɗa bai fi ɗa ba, uba bai fi uba ba.
Haba.
Don mutumin da ya taɓa ubanka ka taɓa shi. Kuma don mutumin da ya taɓa ɗanka, yi bakin ƙoƙarinka ka taɓa shi. Abu uku in mutum ya gaya ma, ya rena ma wayo.
Da me?
Na farko, mutum ya ce ma ka fiye son kuɗi. Na biyu, mutum ya ce ma ka fiye son 'ya'ya. Na uku, mutum ya ce ma ka fiye son mata. To wannan kawai ya rena ka. Don haka yanzu ban ɗauke ma ba, ko babba ko yaro ko matashi ko tsoho ko tsohuwa a garin nan. Don mutumin da ya taɓa ka, ka taɓa shi. In mutum ya ma zagi ɗaya, yi ma zagi 10.
40 zan bar Alkur'an 41.
Haka nake so. Ka san dalilin da yasa na gaya ma haka?
A'a.
Gaba ɗaya garin nan an, a'a. Gaba ɗaya garin nan an sa mana idanu. Kowa in ya tashi zancensa sai ya ce kai takadari ne, kai ɗan iska ne, kai shashasha ne. Kullum tun ana kawo min ƙara, yau ta kai ta ka an daina kawo min ƙararka, kururuwa ka ake kawo. To sai na ga mutane sun fito min ta bayan gida ne, so suke na la'ance ka, nema baki, to ba dama zuwa maka da kare.
Alkur'an ƴan wani layi ne?
A'a, mutanen gari dai.
Allah wallahi sun yi ga uku Allah. Alkur'an ko yaro ne a bayan da na ga ne mun gani gani Allah yana ya goya a bayan babu tsala ɗika yi da kaza.
Ya komai ba komai ba.
Alkur'an ya ɗika yi da kaza ko daddalla masa bari.
Bara an gaya ma an ƙara warkar da kai.
Eh.
A ɓangaren mulki.
Eh.
Mu ma masu mulki ne.
Ko?
A ɓangaren ɗamara.
Eh.
Mu ma masu ɗamara ne. Kana ji na? A ɓangaren kuɗi masu kuɗin ne. Kaga idan aka ce ma ɗamara, aka ce mai girma Ibrahim Mamman Tsafe, aka ce ma mai girma General Ali Gusau, in ɗamara ce kenan.
Eh. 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 Eh, ɓangaren ɗamaru.
Ɓangaren ɗamara na baka a taƙaice ga ɗan Fulani.
Ɓangaren.
Ga Nasiru Ilyas, ga ASP Ya'u Daura, sannan kuma bugu da ƙari muna da Baba Muhammad PPRO.
Ka ce zan takali rigima.
Almara koma ɓangaren sarauta kuwa.
Eh.
Mulki kenan.
Eh.
Kaga dai tashin farko.
Eh.
Muna da Alhaji Inusa Iran Baba.
Ye.
Muna da sarkin Adan Kudan.